Assalamu alaikum, 'yan uwa al'ummar Nijar. Wanga sako ne sanarwa da kuma gayyata zuwa ga dukkan 'yan Nijar. Tisfurle Nijar tana gayyatar dukkan 'yan Nijar da su yi ƙoƙarin su halarci live wanda za a buɗe a gidan Abubakar sananne a cikin wannan kafar.
A da ɗumi ne muke kawo muku labarai daga jamhuriyar Nijar ɗin, inda muke taɓo abubuwa ko ina saboda kowa a bashi haƙƙinsa a haƙƙin labarai. A yau ne muka tsinci wannan sanarwa ta zo mana yanzu yanzu, inda aka nemi a sanar yau akwai wani abu da zai faru a ƙasar Nijar, wanda duk wanda yake da tambaya ko kuma akwai wani abu da ya shige masa gaba a kan wannan mulki da ake yi na General Tchiani, to zai iya hawa live inda za a hau shi yau a gidan sanannen nan da kuka sani, dan gwagwarmaya a Nijar, wato gidan Abubakar. A yau ne za a yi shi a kafar sadarwa ta TikTok, inda za a yi shi yau ƙarfe 6 na lokacin Nijar kenan, wanda kuma za a yi shi ƙarfe 18, wato 24 hour time kenan, da za a yi shi a 13 ga watan 4. To kaga yau kenan ake zaton wannan labari za a yi shi, za a tattauna wasu abubuwa masu muhimmai na ci gaba da kuma yadda za a sa Nijar ɗin ta ci gaba duk a wannan live ɗin. Ga masu ƙorafi waɗanda suke cewa su ba su san inda yanzu yake tafiya ba, to ku share hawayenku, ga Malam Lurwanu, wannan sanannen lawyer yana nan, da shi za a yi wannan live ɗin, inda zai amsa muku dukkan tambayoyin da za ku bashi. To ku zauna a cikin shiri, yau ƙarfe 6 lokacin Nijar za a shiga wannan live ɗin, inda za a tattaunawa abubuwa na ci gaba, abubuwa masu kyau, abubuwa wanda za a ilmanta da shi a kuma nishaɗanta da shi. So mai sauraro, za ka zo wannan live ɗin ne ko kuma yaya? Rubuta mana a comment section, ka kuma rubuta maka ra'ayin ka akan wannan live da za a yi na wannan gidan Abubakar, inda Malam Lurwani Lauya shi zai kasance mai amsa tambayoyi, mai yin kuma bayanin yadda duk abubuwan suke, inda ake tafiya a yanzu a wannan mulkin soji na jamhuriyar Nijar na Tchiani. AMD TV ce take kawo muku wannan labari domin ku nishaɗantu. So muna taimako, muna roƙon ku da ku yi mana like, ku yi mana share ɗin wannan post ɗin, saboda waɗanda ba su san labarin live ɗin nan ba su sani. Muna roƙon Allah a yi live ɗin nan lafiya, a tashi lafiya. So rubuta mana.